A halin yanzu rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran ya ƙara zafi yayin da hare-hare tsakanin ɓangarorin guda biyu suka kai wani mataki mai tsanani. Dakarun da ke kare juyin juya halin Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun bayyana ƙaddamar da waɗansu matakin sabbin hare-hare a ƙasar Bahrain da kuma Kuwait, inda suka danganta wannan al'amari akan sansanoni da kuma abubuwan da suka kasance na amfanin sojin ƙasar Amurka a yankin. A cikin wata sanarwa wanda dakarun kare juyin juya halin Musulunci na ƙasar Iran suka bayyana, sun bayyana cewa sun ƙaddamar da waɗansu matakan hare-hare masu zafi sansanonin sojin ƙasar Amurka da ke Bahrain da kuma ƙasar Kuwait, inda suka bayyana cewa wannan matakin sabbin hare-hare ya kasance martani ne ga sabbin hare-haren da ƙasar Amurka ta ƙaddamar a cikin daren da ya gabata sassan ƙasar Iran. Ga waɗanda ba san abin da ya faru ba fa, a cikin daren jiya ƙasar Amurka ta ƙaddamar da wasu sabbin hare-hare a cikin gidan ƙasar Iran cikin dare, wanda waɗansu kafafen watsa labarai a cikin gidan ƙasar Iran suka nuna waɗansu bidiyo da hotuna inda ga waɗansu abubuwa suna farfashewa a sakamakon hare-haren na ƙasar Amurka. A cewar bayanai, ƙasar Amurka ta ƙaddamar da wannan manyan hare-hare akan ƙasar Iran ne sakamakon kai harin da ƙasar Iran ta yi akan waɗansu jiragen kasuwanci na dakon mai akan mashigar tekun nan ta Hormuz, wata hanyar teku wadda ke da matuƙar muhimmanci a fannin sufuri da kuma jigilar kayayyaki zuwa sassan duniya. Wannan mataki ya janyo martani daga hukumomin sojin ƙasar Iran, inda suka bayyana cewa martaninsu ba zai kasance wa ƙasar Amurka abu mai sauƙi ba. A cikin wata sanarwa haɗin gwiwa wanda gamayyar dakarun IRGC na ƙasar Iran suka wallafa, sun bayyana cewa dukkanin wata ƙasa wata taimaka wa ƙasar Amurka gurin ɗaukan matakin soja akan ƙasar Iran, to kai tsaye wannan ƙasa za ta kasance a bar mai da martani a kanta, kuma Iran ba za ta saurara ba. A cewar kafafen watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran, wannan sanarwa za ta kasance martani mai zafi ga dukkanin ƙasar da ta sanya kanta gurin goyon bayan ayyukan ƙasar Amurka a faɗin ƙasar ta Iran. A halin yanzu dukkanin ɓangarorin biyu na rikicin, Iran da Amurka, sun bayyana ƙaddamar da matakin soji a kan ɓangarorin ƙasashen nasu fiye da sau 12 a cikin gurare mabambanta. A halin yanzu dai duniya na cikin fargaba da kuma tsoro kada wannan rikici ya faɗi ya wuce matakin da za a iya shawo kan shi, wanda ka iya jefa halin tattalin arzikin duniya a cikin wahala. Amma a halin yanzu me kuke tunani? Shin wannan rikici zai iya kaiwa ga matakin babban yaƙi sabo tsakanin Iran da Amurka? Ko ko akwai yiwuwar za a samu sasanci da kuma sassauci domin komawa kan teburin sulhu da kuma kawo ƙarshen dukkanin wannan karya ƙudurin tsagaita wutar da ke gudana a halin yanzu? Me ra'ayinka?
Wato mu shiga mu tattauna game da abubuwan da suke faruwa, wanda suna faruwa da yawa kuma cikin gaggawa a cikin wannan satinan. Na farko akwai taro da aka yi wanda na wallafa muku da a yi shi tsakanin ranar 7 da kuma ranar 8 na wannan watan da muke ciki, wato shekaran jiya zuwa jiya kenan koyo ne, wanda aka yi zama na NATO summit. Ka gane, NATO suka zauna, wanda har Donald Trump ya wallafa aka yi zama a Turkiya domin a tattauna game da abubuwan da suke faruwa, yaƙin Rasha, yaƙin Iran da kuma dangantaka tsakanin NATO da kuma Amurka. Sannan ana cikin wannan zama kuma sai kwatsam Donald Trump jiya ya halarci zaman. Sannan kwatsam kuma aka fitar da sanarwa akan cewa Memorandum of Understanding, MOU kenan, Iran ta janye daga wannan tattaunawar yarjejeniyar. Sannan Amurka ita ma Donald Trump ya fito ya ce shi ya wannan ya zama shirme, ba shi da alaka da wannan yanzu kuma. Yayin da Iran ana cikin zaman makoki suka kai hari ma jirage guda biyu, wanda same thing kwanaki Amurka ta yi ta ba ma wani ƙasan nan ne har na manta, Singapore, dama su wuce ta Strait of Hormuz ta Southern Port, na gaya muku ta gefen Oman. Same thing sa sake maimaitawa a jiya a cikin kwanakin da ake makokin nan, Iran ta kakkaɓo jirage guda biyu. So jiya Amurka ta yi martani, ta kai hare-hare cikin Iran, wanda Iran ta yi alwashin cewa za ta mai da martani kuma mai ƙarfi. So yanzu MOU, tattauna MOU ta karye, ta ruguje, yaƙi ya dawo farko, kuma Iran za ta yi martani. Kuma da zarar Iran ta yi martani, yaƙi zai dawo sabo, don Amurka ta alƙawarin za ta wargaza Iran a magananta. Za mu tsaya mu ga wannan. So kafin in wallafo muku me ya faru akan wannan har-haren da ya faru jiya wanda Amurka ta kai Iran da kuma martanin da Iran za ta kai saboda shi da daddare, zan wallafo. Yanzu mu yi tattauna game da zaman NATO tukuna da suka yi. A zaman NATO da suka yi, Donald Trump jiya ya zo ya yi magana cikin fushi da kuma fusata, yayin da NATO sun kirkiri wannan zama ne domin sun fahimci cewa sun yi kuskure da suka ƙi mara ma Donald Trump baya. Me yasa? Tsakanin faɗansu da Rasha da suka yi, Rasha tana kan wargaza su, dole suna buƙatar goyon bayan Amurka a wannan yaƙin Ukraine din. Ka gane me yasa? Saboda makamai da kuma tattalin arziki da wasu abubuwa. Sannan at the same time shi ma Donald Trump ya buƙace su, to amma shi bai nuna yana buƙatar su wannan karan ba, duk da cewa sun ce za su ba da dala biliyan 80 domin a samu makamai a ba mu Ukraine da wasu abubuwa. Donald Trump ya ce shi ba kuɗi ne matsalansa ba, ba kuɗi ba ne, shi mu baya a yake nima daga wurin NATO, loyalty ɗinsu yake buƙata.
Su ba shi haɗin kai yayin da suka ba shi kunya, wanda ya ji fusata, ya maganganu cikin ɓacin rai, har yayi magana akan cewa Turkiyya tana daga cikin ƙasan da a ƙasashen NATO ta bashi goyon baya. Amma goyon baya nan ba wai sun taimaka masa wurin yakan Iran ba ne, sun shige gaba wurin jawo hankalin Iran a zauna teburin sulhu, wanda a lokacin da Amurka take matsalin bukatan wannan wurin, har China ta je bata samu ba, amma ta yi amfani da Turkiya da Pakistan ta shawo kan Iran. So yana daga cikin gudunmawar da suka bashi. Ya ce shi bayan gudunmawar da suka bashi a cikin wannan faɗan ma, yana tunanin zai sayar musu da F-35. Wato bari ku ji wani tsokaci game da wannan jirgi na yaƙi na F-35 ɗin. Matsalar da aka samu shine akwai S-400 wanda Rasha ta ƙirƙira, wanda shi ma kusanci suke da shi da S-35, to da F-35, amma F-35 ta ɗan fi shi upgrade. Me yasa? Ita F-35 takan baka dama ka zo kusa dab da inda kake so ka kai hari na farko, ka gane? Za ta zo ba tare da abokin gaban kama ya ankare da ita ba. Za ta zo dab ta kai hari, kuma za ta eba datas, bayanan sirri da wasu abubuwa za ta eba, kuma za ta kai hari dab, kuma tana da wani akwai kimiyya da upgrade ne na S-400. So lokacin da aka haɗa kai da Turkiya wurin kera F-35, sun ba da gudumawa matuƙa wurin kera wannan jirgin. To amma matsalar da aka samu a ƙarshe shine a daidai gaban da za a yi launching ɗinsa, a doka yarjejeniyar da suka da Amurka, za a ba ma Turkiya F-35 guda 100 in aka gama inganta, saboda gudunmawar da suka bayar. To a daidai wannan gaban Rasha ta launching S-400, kuma ita Turkiya ta ce tana son wannan S-400 ɗin. So me ya faru? Sai ita Amurka ta ce bari yi ki mallaki S-400 ki sake mallaka F-35 ba, sai dai ki zaɓi ɗaya. Turkiya ta ce ita ƙasa ne mai cin gashin kanta, komai take so za ta yi, sai ta saya S-400. So sai Amurka suka banning ɗinta da sayan F-35 gaba ɗaya, ba za ta mallake shi ba da wasu abubuwa kamar ba su sai da mata ba. So Donald Trump yana duba yiwuwar cewa zai iya buɗewa ya sayar musu da F-35 yanzu, wanda Donald Trump tuni Netanyahu ya fito ya fara kumfan baki akan cewa wannan za a yi babban kuskure. Me yasa? Saboda bayan yaƙi da Iran yana son a koma Turkiya. To ya da a sake ƙarfafa ma Turkiya ƙarfin sojinta? So ana daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta. So wannan shine abubuwan da ya faru a duk rikicin da ya faru a zaman NATO. So yanzu abin da muke so mu samu conclusion, bayanan amsa shine: shin NATO sun amince za su mara ma Amurka goyon baya 100% a faɗin Iran da za a fara sabuwa, ko kuma me suke nufi? Tunda har yanzu su sun nuna cewa sun zo ne suna neman goyon bayansa. So za su bashi wannan loyalty din da ya buƙata 100%, za su ba ma Donald Trump a yayin da za a koma wannan yaƙin? Za mu tsaya mu gani, ka gani? So idan ka duba yaƙin da yake shirin koma da cimma yarjejeniyar da aka yi, ana so a yaƙi Rasha. Bari ka ji inda wannan matsalan ya alakantu da faɗin Iran. Na farko, wannan yaƙi da ka ga NATO suna neman goyon bayan Donald Trump, Rasha ake so a kifar, ka gani? Shi yasa ake so a tallafa Ukraine, da kuma ƙasashen NATO suna so su ma su ga sun kifar da Rasha gaba ɗayanta ta kife. So a wannan yarjejeniyar suna neman goyon bayan sa, ba mu zai ba su goyon baya ko bare ba su ba na makamai da wasu abubuwa makamanta haka? Za su ba shi goyon baya Iran ko ba za su ba shi ba? Sannan wannan shi ya jefo mu zaman makoki da aka yi na Khamenei, yayin da wasu malamai na Izala na ga a Kano da wasu abubuwa suka fito suka riƙa cewa ba addini ba ne wannan, ai wani addini ne kaza. Dama fa su yan Shi'a ba su fito sun ce maka wai addini ba ne suka yi a wannan abin da suka yi, ba su fito ba sun ce maka addini ba ne, ba su justify maka cewa musulunci shi ya ce su yi ba. Wannan kumfan bakin kai kake, ka gane? Su sun yi amfani da wannan daman ne suka alakanto, suka tura sako ma duniya. Mutane ya kamata mu riƙa paying attention game da addini da kuma siyasan duniya, me yake faruwa. Su sun cimma amfani da wannan rasuwan Khamenei, suka saka ranar makokinsa a ranar independence in America, ranar da Amurka ta cika shekara 250 a duniya. Amma saboda wannan zaman makoki ma ba wanda ya gane cewa ranar ne Independence Day din Amurka. Da gangan suka saka wannan ranar, kuma suka gayyaci ƙasashen duniya su zo su tura mu Amurka da makiyansu statement, su fahimci cewa ba za ku iya karya mu ba. Psychologically suna so su defeating makiyansu a kwakwalwance cewa ba za ku iya ba, ku jefa musu waswasi, nasara ne ma yaƙin. Idan har suka jefa waswasi ma makiyansu, nasara ne ma ita Iran din. Suka yi amfani, suka yi zama da manyan ƙasashen duniya sanadiyan wannan abin, yayin da shugaba Putin ya tura da babban minista ɗinsa na tsaro, wanda shi ya yi prime minister kuma ya yi shugaban ƙasa. Ku fahimci wani ilimi a nan: ya yi minista, ya yi shugaban ƙasa, amma kuma yanzu shine shugaban na tsaro. Inda a Najeriya ne mutum ya shugaban ƙasa, gani yake shi ya fi ƙarfin ya sa kirkiri wani position, saboda kuɗi ne damuwan ku, ba wai ku zo ku yi aiki ma al'umman ku ba. Ya tura shi Rasha, me kasan dalili? Zama za a yi su duba yiwuwar wannan abin da NATO suke shirin yi da Amurka tsakanin Iran da Rasha, yaya za a yi mu yi wani abu? Zama suka yi su yi tattauna game da wannan yaƙin su ma yanda za a yi su bullo mata. So wannan jana'izan ya ba su abubuwa da dama, wanda tura sako ma makiya, tura sako ma duniya, tura sako ma kawayenta, su ba ta ƙarfin gwiwan cewa Iran tana nan da kafanta, sannan kuma su samu dama da za su alakantu da wasu ƙasashe su tura saƙonni. Ku da kuke cewa ba addini bai, okay, ka ce wai zaman nana suka je, okay, ya aka Saudi Arabia ta je?
Ba sanadi ba Saudi Arabia kuke koyi da ita ko kuke fitowa ku kare ta ba? Ya me yasa ta je tunda zaman nanaye? Ashe zaman nanaye yayi amfani kenan. Like, in muna mu rika kallon abu da wallahi wasu malaman mu na fara ganin ba su da ilimin da nake tunani. Kana da ilimi na sanin Ubangiji, Qur'ani, fassara da wasu littattafai, amma ilimi na sanin me yake faruwa a duniya, wallahi wasu kuna fara rena su a wannan abu. Ba kuma ina nufin wai malamai ba, shi malamin in particular shi ne ma rena kawai. Like, how comes ba za ka iya ganin wani abu? In za ka fito ka criticize mutane, ka criticize su ba wanda ya alaka, amma kar ka ɗauko wani abu da aka yi na ilimi, aka ɗauko shi domin cimma wani manufa, sai kana alakanta shi da addini. Ni abun na ɗaure mun kai ba, like, abun yana da ɗaure mun kai. Ku kullun damun ku kawai sai an fito an abu. Like, kuna da matsalar aqidan ku daban, amma duk wani abu da ya zo an ɗauko, ka nima ilimi akan abun first kafin ka fara kawo critics a ciki. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. So za mu tsaya mu ga menene yanzu abin da yake shirin faruwa. Za mu tsaya mu ga tattauna wannan me zai haifar, da kuma wannan yakin da za a koma wannan karan, Rasha me wani shiri za ta yi, Iran wani shiri za ta yi, da wasu abubuwan da ya alakantu akan wannan lamarin. Insha Allah za mu tattauna akan haka. Sannan da daddare zan zo mana da cikakken bayanai game da wannan hare-haren da Amurka ta kai, da kuma menene Iran za ta iya yi, da wasu abubuwa me zai iya faruwa a yakin. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Shugaba Trump ya ce za su kai hari ƙasan Iran a yau da dare. Za su kai hari. Ya yi wannan jawabin ne a NATO summit wanda ake yin shi a ƙasan Turkey a birnin Ankara. Sannan kuma NATO sun tabbatar cewa Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Ba su yadda ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Su ma sun yi wannan jawabin ne a Ankara. Idan kuka iya tuna, na gaya muku cewa Donald Trump ya accusing din NATO da faɗan da suka yi na kwana 39 ba su taimake shi ba, amma wannan karon yana neman taimakon su. Shi yasa na ce wannan karon ƙasan Iran faɗan da za a yi ba za ta yi faɗa da ƙasan Amerika da Isra'ila kaɗai ba, a'a, za ta yi faɗa ne da Amerika, Isra'ila da NATO wannan karo, saboda wannan karo NATO za su shiga cikin faɗan ƙasan Iran dumu-dumu. Za su shiga directly or indirectly, amma dai za su shiga faɗa. Sannan kuma Benjamin Netanyahu yana accusing din ƙasan Iran da ƙasan Iran suna da chemical weapons. Ya ce ƙasan Iran suna da chemical weapons. Wato ba abin da nake so in gaya muku shine wannan faɗan da za a yi shine zai ba 'yanci wa ƙasan Iran na ba za a ƙara kai mata hari ba kuma nan gaba. Wannan faɗan ne idan Iran ta fidda nuclear weapons ɗinta ta harba ta yi gwaji, shine zai ba wa duniya tsoro, musamman ƙasan Amerika da Isra'ila za su daina karya alkawari na farko. Na biyu, za su daina kai musu hari ba zata, za su ringa cin mutuncin suna escalation ɗin war. Na uku shine za su daina tare jiragen su kamar yadda suke navy blockade a Strait of Hormuz, za su daina. Sannan na uku shine na ƙoƙarin hana su nuclear programs nasu, sannan kuma kashe musu nuclear scientists. Wannan shine zai ba da garanti na wannan abubuwan da na kira muku. Idan sun yi gwajin makamin nukiliya nasu a tsakiyar yaƙi ko a farkon yaƙi, shine zai kawo ƙarshen yaƙin nan. Amma in ba haka ba, ƙasan Iran ta shirya faɗa da ƙasan Amerika, Isra'ila da NATO da kuma some GCC countries. Wannan shine maganar gaskiya. Iran ta fito fili ta gwaji, wannan shine zai bata garanti na kashe mata shugabannin da ake, musamman IRGC chiefs, manyan-manyan IRGC wanda suke ji da su. In ba haka ba, wayannan mutane za su ci gaba da kashe su, za su ci gaba da kashe musu shugabanni da kuma scientists, suna rasa scientists nasu. Amma idan sun yi gwaji, to zai ba wa duniya tsoro. Duniya za ta zauna ta yi shiru, za ta ce gaskiya gara a bar su, amma kawai a ya zama da cewa non-proliferation treaty, ya zama da cewa a sa musu ka'idan nawa za su mallaka makamin nuclear din, saboda non treaty proliferation ita take ƙoƙarin kar ƙasashe da yawa ta mallaka da yawa. Ya zama na cewa inda a ce kuna da shi, amma a zama na cewa an sa muku ka'ida, shine maganar gaskiya. Amma ina tabbatar muku cewa in ba Iran ta yi gwaji ba, to wallahi Iran they will never find it easy wannan karon, saboda wayannan karon ƙasashen yamma, Isra'ila sun shirya tsaf wurin ƙoƙarin murƙushe ƙasan Iran. Amma kuma insha Allah Iran, Allah zai bata nasara, because Iran suna faɗa ne bisa cause of Allah, saboda Allah. Allah ya samu dace.
Wato a ƙasar nan idan kaga ana dragging ɗin mutum left and right, ba shi hannun DSS, ba shi hannun ICPC, ba shi hannun EFCC, to ɗayan biyu ne. Is either mutum ne wanda yake barazana game da wannan incompetent administration ɗin, ko kuma wani harmless mutum wanda ko allura bai ɗauka ba. Wannan shi ake cewa Dr. Bello Bodejo, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore. As of 2024, hukumar DSS ta kama shi a lokacin bisa ya haɗa ƙungiyar 'yan vigilante domin yaƙar 'yan ta'addan Fulani.
Domin taimakawa jami'an tsaro domin yaƙar 'yan ta'addan Fulani. DSS suka kama shi, suka tsare shi tsawon lokaci. Bayan sun kai shi kotu, Attorney General of the Federation da kansa ya withdrawing case din because they have nothing against him, aka sallame shi. A the same 2024, hukumar DSS ta ƙara kama shi, suka tsare shi tsawon lokaci. Daga ƙarshe suka kai shi kotu. Suna kai shi kotu, kotu ta ce wannan tsare wanda suka yi mishi unlawful detention ne, su sake shi, su sallame shi. Aka yi dinga faruwa har recently da aka fara zaɓe, aka fara maganan takarkaru ɗin nan. Ya fito yana neman takarar sanata a can yankin su na Taraba, wuce sun san yana da mutane kwarai da gaske. All of sudden sai hukumar EFCC ta kama shi, ta kama shi bisa zargin hukuma, wato kwamishina na jihar Bauchi ya ba shi wasu kuɗaɗe. Shi wanda ake cewa ya ba da kuɗin yanzu yana can yana takarar gwamna a jam'iyya mai rogo ta su Kauran Bauchi. Amma shi wanda ake cewa an ba kuɗin, gashi a tsare tsawon lokaci. Okay, for the sake of argument, an ba shi kuɗi, ku kai shi kotu. Sun kasa kai shi kotu. Saboda mene? Saboda they have nothing against him. Irin wannan mulkin kama karyan ba zai taɓa zuwa ko ina ba. Ga 'yan ta'adda, ga maciya amanan ƙasa wanda suka ci dukiyan al'umma dumu-dumu, amma abin kunya su ake yi wa sarin a gari, su ake mai da su manyan mutane. Amma wanda harmless mutum, wanda bai taka ba, bai zubar ba, kawai dan yana barazana ga kila dorewar mulkin ku ko wani makamancin haka, to su ne za ka ga ana dragging din su. Ka duba duk wanda kaga ana tsare da shi, kaso 90 wanda ake tsare da su a hukumomi da wanda ake kai su kotu, wallahi za ga harmless mutane ne. Kawai menene? Barazana ne ga shugabannin nan, shi yasa kawai za ka ga ana musu irin wayannan abubuwa. Saboda haka wannan zalunci ne, wannan zalunci ne, kuma ƙasa ba za ta taɓa tafiya da irin haka ba. Kuma wannan ba abu bane da ya kamata a ce mutane sun gani sun ja baki sun yi shiru, domin idan harmless mutane ana musu irin wannan cin dunduniyar, to kaga wannan yana nuna karya kashin bayan al'umma da karya kashin bayan shi kanshi adalci din.
Kun dai ji duka wannan bayanan. Kuma based on bayanan da Abu Safiya ya yi, bayanai ne wanda ba wai kawai da molanka ya kawo su ba, ya yi bincike ne, ya samu bayanai kafin ya wallafo. Amma abin da dai daure mun kai shine, yanzu wannan mutumin Bafulatani ne, kuma kun ga yunkurin da aka ce yayi domin yaƙan 'yan ta'adda Fulani, wanda kuma sanadiyar wannan yunkurin da ya dan ya yaƙi 'yan shi Fulani ne, amma wanda kuma suka buɗe 'yan ta'adda, kun ga me yayi resulting masa. A matsayin ku na 'yan Najeriya da kuke ikirarin cewa shugabannin Fulani wanda ba su taimaka da wasu abubuwa, yanzu da aka samu wanda ya yi yunkurin taimakawa, wani gudumawa kuka bashi? A matsayin ku na wanda kuke so a zauna lafiya, a matsayin ku na wanda kullum kuke zage-zage akan cewa ga matsalolin da suke faruwa, wani yunkuri ko kuma wani gudumawa kuka taimaka masa domin ku ga cewa wannan abin da ya ɗaukan ya yi nasara a kai? Wannan shine babban ƙalubalen mu, ka gani? Kun iya zagin mutane ku ce shugaba, eh, mun yadda dole a zage su saboda sun yi abin kuskure. To amma problem ina shine, in an samu waɗanda suke so su kawo canjin, waɗanda suka yunkuro din, sai ake bin su da bita da kulli. Kowane yunkuri kuke domin ku ga kun canja wannan lamarin, an yi adalci? Saboda ka gane, ka ga ana zalunci fa ka saka ido ba, kai ma azalimi ne. Abinda mun ka ga ana zalunci baka yunkura ka ga ka hana wannan zaluncin ba, wallahi ka contributing wani wannan zaluncin. Ka ga ana zalunci, ka tashi ka yunkuro domin ka dakatar da wannan zaluncin, shine ka yi kai mutumin kirki. So ku a ƙasan nan, ka gaya mu wani yunkuri ake a ƙasan nan ne domin a ga an taimaki waɗanda suka yunkuro domin su tabbatar da an yi adalci? Wani taimako ake ba su? Wani yunkuri kuke yi ku dawamar da cewa kun ba da guduma mu wanda suke yunkurin adalci ne kan da ku kuke kullum kuke zagin wasu, kuke cewa ba wanda yake? Wannan fa shine problem. Kar ku ga zaluncin da yake faruwa ku ta tunanin kuma ba kun contributing mafi yawan ku ba a cikin wannan zaluncin ba. A cikin ku ake samun wanda suke sayar ma 'yan ta'adda abinci, a cikin ku ake samun wanda suke sayar ma 'yan ta'adda mai saboda kuɗi. Kuma gobe kuɗin ne da ku zo a cikin ku a samu wanda suke zagi su ce gwamnati kaza, gwamnati kaza, gwamnati kaza. Yanzu ga wannan bawan Allah, yunkurin da yayi, kun ga bita da kullun da ake bin sa. Saboda yau inda zai declaring ya koma APC ya mara musu baya, za su karbe shi 100%. Ku kuma da mutum yanzu yake tare da ku ya mara muku baya, me kuke masa? Ni abin da yake daure mun kai kenan. Kun sa ma ranku cewa ai gwamnati ne ba a iya komai da ita. To shikenan, tunda ba a iya komai da ita, za mu ta tafiya mu ga inda za ta kai mu, tunda ku haka da ku yi ta tafiya. Allah ya sa mu dace kawai.
Lokaci ya yi da Iran za su harba makamin nukiliya. Akwai abin da zai faru kwanan nan. Secretary of War na US, Pete Hegseth, zai kai ziyara ƙasan Isra'ila a yau. Ya cancel, ya ce ba zai kai ziyara ba, ya fasa kai ziyara ƙasar Iran. Hakan yana nuni cewa akwai abin da zai faru a cikin wannan satin.
An tambayi shugaba Trump cewa kana ganin tattauna da ƙasan Iran ya zo ƙarshe? Ya ce eh, ya zo ƙarshe a ganinsa, saboda ya kira ƙasan Iran as a scum, kako and liars. Ya ce tattaunawa da su yana da matukan wahala. Ya ce negotiator teams nashi, wato wanda suke tattaunawa daga ɓangarensa ƙasan Amerika, irin su Steven Witkoff, Jared Kushner, JD Vance, sun zo sun same shi, sun ce tattaunawa da ƙasan Iran yana ba da wahala matuƙa, kuma abu ne mai wahala sosai, abu ne wanda zai zo zai wahalan yiwuwa. Don haka tattauna su ɓata lokaci ne, gara a daina shi. So shi ya ce yana ganin kamar tattaunawa da tsakanin shi da ƙasan Iran ya zo ƙarshe. To yanzu ana maganan gwabza yaƙi ne. Lokaci ya yi da ƙasan Iran za su harba makamin nukiliya saboda su nuna wa duniya cewa suna da makamin nukiliya. Idan kuka iya tunawa, kwana 3 da ya wuce, Dmitry Medvedev, da is tsohon shugaban ƙasar Rasha, ya zo ta'aziyan Ayatollah Ali Khamenei, inda ya yi wani magana, ya ce ƙasan Iran suna da makamin da ya fi nuclear weapons, ya ce thermonuclear. Ya kira Strait of Hormuz a matsayin tsare jiragen da suke yi a matsayin makamin da suke da shi wanda ya fi makamin nuclear, har ya kira shi thermonuclear. Ya ce wannan Strait of Hormuz abin da mallakan ƙasan Iran ne, kuma shi makami ne gare su wanda ya fi nuclear. Wannan gaskiya ne. Global energy yake wucewa ta nan, 50% na global energy yana wucewa nan. Na gaya muku, na ce muku Amerika ta ɗan tsagaita wuta ne ba don komai ba, saboda tana sabon shiri ƙera makami. Akwai makamin bombs da Amerika take making, yana ɗaukar lokaci mai tsawo kafin a yi bombs, saboda bombs nasu yana da tsada, sai an ɗauki wata 2 zuwa 3 kafin a yi shi. Da kuma makamin da ya zama na cewa a yaƙin da aka yi na kwana 39, Amerika sun rasa coastal radar nasu, Amerika sun rasa terminal high altitude air defense system nasu by 40%, coastal radar nasu by 40%, bomb nasu ya ragu. To suna so su ƙara yin sabbi. To sabbi yana ɗaukan su wata 2 zuwa 3. To shi yasa suke tattauna da ƙasar a Iran. Wurin tattaunawa sai su ja lokaci, suna ƙera makami, sai su yi sabon shiri, kamar yadda JD Vance zai kira shi is a calculated attempt, yake wani sabon shiri suke yi. Kamar yadda na gaya muku cewa lokaci ya yi da ƙasar Iran za ta nuna wa duniya cewa tana da makamin nukiliya, because wannan shirin da Amerika suke ba ƙaramin shiri ba ne. Mu gaya wa juna mu gaskiya, suna shiri ne tsakaninsu da ƙawayensu Isra'ila. Isra'ila tana shiri, Amerika tana shiri, NATO ma tana shiri. So yaƙin da Iran za ta ƙara yi da ƙasan Amerika yaƙi ne na wanda ya ƙunshi Amerika, Isra'ila da kuma NATO. If possible, GCC countries ma irin su United Arab Emirates za su shiga wannan yaƙin da za a ƙara yi karo na biyu. So Iran idan tana da makamin nukiliya, ya kamata ta harba, ta harba. Kamar Donald Trump, an hira da shi inda ya ce fa mutane ne masu hatsari. Ya ce idan suna da makamin nukiliya za su harba shi. Ya ce saboda za su iya using din nuclear weapon, za su iya harba saboda mutane ne masu hatsari. Wato abu da Donald Trump yake nufi shine ya tsorata da ƙasan Iran, saboda mutane ne da are specialist a tattaunawa. Ba a taɓa yin tattauna da su an yi nasara a kansu ba. Sun iya tattaunawa, ba za ka iya winning ɗinsu ba. Mutane ne masu hangen nisa, mutane ne masu tarihi, sannan kuma mutane ne wanda suka iya tattaunawa. Idan kana tattaunawa da su, za su yi nasara a kanka saboda sun iya tattaunawa. Shi yasa JD Vance, Steven Witkoff da kuma Jared Kushner sun yi yadda za su yi defeating ɗin ƙasan Iran a wurin tattaunawa, amma ina, abin ya cira. Yadda Iran suke tattaunawa, sun yi shiri, sai sun shirya tattaunawa kafin su zo. Shi yasa tattaunawa da su zai ba da wahala, ba za a iya nasara a kansu ba. So yanzu muna jiran mu ga cewa me zai kasance a kwanakin nan, because muna tunanin cewa komai zai iya faruwa. Wani shirin da Amerika take shine za ta fara gwabza yaki da ƙasar Iran. To me za ku ce a comment section? Sai na ji ku a comment section insha Allah. Da ɗumi sa, shugaba Trump ya ce yarjejeniya tsakaninsa da ƙasar Iran ya zo ƙarshe. Ya kira ƙasar Iran da marasa lafiya. Ya yi wannan jawabin ne a Ankara, Turkey, inda yake summit na NATO summit wanda aka yi sa a ƙasar Turkey. Ya ce shi a ganinsa yarjejeniya da ƙasan Iran ya zo ƙarshe kuma bayi da wani muhimmanci, saboda ƙasan Iran, ya ce suna ci gaba da karya alkawari, kamar yadda ya kira ƙasan Iran suna ci gaba da karya alkawari, while cewa ƙasan Amerika ne suke Ƙoƙarin karya alkawari. Wato bari gaya muku wani abu. Amerika daman a zuciyanta ba za ta taɓa yin yarjejeniya da ita ba a zauna lafiya, saboda yarjejeniyar da suke ba wani abu bane. Na gaya muku ai, mataimakin shugaban ƙasar Amerika ya tabbatar da abin da na faɗi, cewa ya ce suna yarjejeniyar ne ba don koyo ba, saboda suna sabon shiri. Ya ce is a calculated attempt. Ya ce suna wani sabon shiri ne ba don koyo ba, saboda yadda za su shirya yadda za su yaƙi ƙasar Iran. Wannan shine kawai, ba wani abu ba, amma ba wani tattaunawa, saboda abin da Amerika suke nema ba Iran ba za ta biya musu bukata ba, saboda Iran ta fito ta ce maganar nuclear program nata is a no go area, ba maganar tattaunawa ba ne, saboda supreme leader ya ce wannan shine abin da suke da shi. Idan suka yi da suka tattauna, suka bi bukatun da America suke nema, ya ce to za su zama vulnerable to attack. Ya ce za su zama basu da ƙarfi, kuma abin da suke ji da shi a duniya shine, abin da suke gadara da shi yanzu shine nuclear weapons program nasu da suke ƙoƙarin achieving din nuclear weapons nasu. Idan suka ba da uranium enrich nasu wa kasan America, ya ce to America dama abin da take nema kenan, yadda za ta gama da kasan Iran. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku cewa daman suna so su kai hari kasan Iran, amma suna jiran lokaci ne. They are just buying time. Suna jiran lokaci, appropriate lokacin da za su fara yaƙi da ƙasan Iran. Abin da suke nema yanzu kenan. Abin da suke nema yanzu shine ba wani abu bane, shine wannan NATO summit da aka yi Ankara a ƙasan Turkey. Suna neman haɗin kan ƙasashen Turai ne wurin yaƙi da ƙasan Iran. Yanzu sabon sabon shiri yaƙi suke so su yi. Abin da suke nema shine Donald Trump yana accusing din NATO akan cewa NATO ba su taimake shi ba lokacin da yake buƙatar taimakon su a yaƙi da yake da ƙasan Iran. A ya zargi cewa ƙasan Italy ba su taimake shi ba, NATO ba su taimake shi ba. Ya ce yana buƙatar taimakon su, a lokacin da yake buƙatar taimakon su sun yi taimakon shi. Kun ga yana ta zarge su, yana ta zarge su. Yanzu idan an zo yaƙi na biyu, zai wahala a ce ƙasashen Turai, that is NATO, ba su taimake shi ba. Zai wahala. Za su taimake shi, ko ba su taimake shi directly ba, za su taimake shi indirectly. Me nake nufi directly? Shine su ba da sojojinsu, su ba da jirgin yaƙi ruwansu, su ba da aircraft, jirgin yaƙi sama, su ba da sojoji da sauran makamai, su ba da a yaƙi ƙasan Iran. Wannan shi ne directly. Indirectly, ko kuma su ba da kuɗi, ko kuma ba su involving da jirgin su ko sojojinsu ba, amma su ba da kuɗi da makamai a yaƙi ƙasan Iran. That is indirectly. So amma ina tabbatar muku cewa wannan yaƙin tsakanin ƙasan America, Israel versus Iran, za a koma round yaƙi na biyu, za a koma second round, za a koma kwanan nan. Za ku ji cewa an gwabza yaƙi tsakanin ƙasan America, Isra'ila versus Iran za a koma, wanda kuma NATO za ta goyi baya. Wannan shine summit da aka yi na NATO, two summit, ɗaya an yi shi a France, ɗaya kuma an yi shi a Turkey. Ba don koyo bane, shine Donald Trump yana neman goyon bayan NATO ne saboda yaƙi ƙasan Iran. Wannan shine manufa. Allah samu dace.
Mutane da yawa suna cewa wannan hoton yana nuna sirrin wata wayewa ta daban. Amma shin hakan gaskiya ne, ko akwai wani bayani wanda masana tarihi suka tabbatar? Bari mu bincika. Idan har ka taɓa ganin irin wannan sassaƙa ta mutanen tsohuwar Masar, mai yiwuwa kai tunanin tana kunshe da wani sirri ne daga sama. Amma ga abin da masana suka tabbatar. Wannan hoto asalinsa gunki ne na wani sarki wanda ya mulki ƙasar Masar mai suna Fir'auna Akhenaten fiye da shekaru 3,350 da suka gabata a baya. Wannan sarki shine wanda ya sauya alƙiblar bautar mutanen Masar daga bautar mabambantan gumaka zuwa bautar faifan hasken rana ɗaya tilo, ma'ana Aten. A saman hoton za ga hoton faifan rana, sannan daga jikinsa akwai wasu zarurrukan haske suna saukowa zuwa hannayen sarki. Abin lura shine ba a zana hasken rana kaɗai ba, a ƙarshen kowane haske akwai hannaye. Sannan a ƙarshen kowane haske akwai alamar Ankh. Kalmar Ankh a tsohuwar Masar alama ce ta rayuwa. Saboda haka idan Aten ya mika Ankh zuwa hannu ko kuma hancin sarki, hakan na nufin Allah yana bashi damar numfashi da kuma ikon mulki. To amma me yasa Akhenaten yake da irin wannan siffa? Mutane da yawa a shafukan sada zumunta sun bayyana cewa zai iya kasancewa ba mutum bane. Sai dai babu wata hujja daga ma'abutan tarihi wacce tabbatar da haka. So amma yawancin archaeologists sun bayyana wannan hoto na Akhenaten a matsayin an yi shi ne domin fasaha kawai, domin kuma bambanta sarkin da ragowar sarakuna, a tare da bayyana kusancinsa zuwa ga Aten. Abin da ya tambaya a nan shine, kana ganin Akhenaten ya sauya salon zane ne kawai?
Ko har yanzu akwai wani sirri wanda ya rage wanda ba a gano ba? Ka bayyana ra'ayinka a comment section.
To jama'a, da dumi ta Donald Trump ya cika alkawarinsa na zuwa ƙasar Turkey akan a wallafa makamanta da za ta yi, ko kuma in ci ƙara nuna wa duniya ƙarfin makamanta da ƙarfin sojanta da za ta yi, wato taro da za a yi na 'yan ƙasa na wannan na ƙungiyar NATO baki ɗaya, inda duniya da yawa sun san cewa abin da ya kai Donald Trump ƙasar Turkey a wannan babban birnin su na Ankara, dalili shine yana ƙoƙari yana buƙatar haɗin kan ƙasashen NATO. Yanzu ba ƙaramin haɗin kansu yake so ba, inda kuma suna shirye da su ba Donald Trump haɗin kai domin a dakatar da Iran ga mashigar Hormuz, mallakan mashigar Hormuz baki ɗaya. Ƙasar Iran kuma ta yi martani akan wannan abin da suke tunanin cewa duk ƙasar da ta kuskura ta karɓi tayin Donald Trump ko ta sa kanta a cikin tsarin da Donald Trump yake so ya sa su, so su tabbatar da cewa za ta iya kai musu hari a kowane lokaci, kamar yadda take kaiwa military base ɗin Amurka, za ta sa su a tsarin wayan da za ta ringa kai hari. Wannan shine maganan gaskiya. Dama ai duk ƙasar da ta ce za ta sa kanta, Turkey ba za ta sa kanta a wani duk abin da Trump zai gaya wa Turkey, sai dai ta ringa munafuncin ta a gefe, amma ba za ta iya fitowa kai tsaye ta ce za ta yi fada da ƙasar Iran ba, ba za ta iya. Wannan shine maganan gaskiya. So muna nan muna zaman jira mu gaya abubuwan za su kaya. Trump da ya sauka a Ankara, yanzu haka yana Ankara. To za mu jira mu gaya ya shin abinda za su tattauna a kai kenan, ko kuma suna da wasu abubuwa da suke so su tattauna a kansu. Duk da cewa ƙasar Turkey tana son ƙasar Amurka ta saida mata F-35, jiragenta na yaƙi na F-35. Ƙasar Isra'ila kuma ba ta son hakan, saboda kasancewa tana target, next target ɗinta to ƙasar Turkey ne, sai ƙasar Pakistan da sauran ƙasashe. To ba ta son a ce ƙasar Turkey tana da F-35, tana son a ce ko da za ta tashi fada da ƙasar Turkey ba ta da wayannan makaman, ba ta da makamai masu ƙarfi. Turkey kuma ko ba wannan makaman, gaskiya ta fi ƙarfin Isra'ila nesa ba kusa ba. Da soja kawai za ta murkushe Isra'ila, ko sojojinta ta tura a cikin Isra'ila sai ta gama da shi, sai sun gama da Isra'ila. Wannan shine maganan gaskiya. So muna nan muna zaman jira mu ga yadda za ta kaya. Allah ya sa mu dace.
A daren jiya, rikicin Iran da Amerika ya ƙara ƙamari tun bayan da sojojin Amerika suka ƙaddamar da sabon jerin hare-haren sama a kan wuraren sojin Iran. Rundunar Amerika ta ce an kai harin ne a matsayin martani ga Iran akan hare-haren da ta kai kan jiragen ruwa na kasuwanci uku da ke hucewa ta Strait of Hormuz. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren sun kai ga gurare 80, ciki har da wuraren ajiyar makamai masu linzami da kuma guraren ƙaddamar da jiragen sama marasa matuƙa da wasu cibiyoyin soji a kudancin Iran. Iran ta yi Allah wadarai da wannan harin, tana mai cewa za ta fito ta kare ƙasarta. Daga baya rahotanni sun bayyana cewa an kai hare-haren ramuwar gayya a daren akan wasu sansanin sojojin Amerika waɗanda suke a ƙasashen Bahrain da Kuwait, lamarin da ya ƙara tsananta rikicin kenan. Wannan rikicin ya kuma ƙara shafar tattalin arzikin duniya. Jiragen dakon mai sun fara kaucewa mashigin Strait of Hormuz saboda fargabar hare-haren, yayin da farashin ɗanyen mai ya fara tashi a kasuwannin duniya.